أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu ‘yan uwa zan yi bayani akan wasu manya-manyan matsaloli waɗanda suke jawo rashin haihuwa a tsakanin namiji ko kuma mace. Dalilin da kuma ya sa zan yi wannan bayani shi ne, a kwana 4 da suka gabata na kawo wani bayani na matsala ta ƙarancin maniyyi ko tsinkewarsa. To wannan bayani ya zaburar da ni matuƙa ganin yadda ‘yan uwa suka riƙa tuntuɓata ta waya, wasu ta saƙonni, domin a ƙara taimaka musu da hanyoyin da za su bi domin shawo kan wannan matsala. Kuma a nan ne na fahimci cewa akwai masu wannan matsala fiye da yadda nake tunani, wanda dama can na yi ƙoƙarin in kawo wannan bayani, to amma kuma sai nake kawo wasu kafin shi wannan na kawo shi yanzu. Amma wannan bayani da na yi da ya gabata ya zaburar da ni, ya sa na ga ya dace a yanzu wannan matsala ta rashin haihuwa ita ma in kawo wasu hanyoyi da za a bi domin magance ta. Saboda akwai ‘yan uwa da dama waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala bai ba su samun ƙaruwa ba, kuma saninmu ne dukkan wasu ma'aurata fatansu shi ne su samu ƙaruwa. To akwai wasu matsaloli waɗanda sukan jawo jinkiri ko kuma rashin samun ƙaruwa, wasu kuma rashin samun ƙaruwarsu daga Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Za ka samu mijin lafiyarsa ƙalau, matar lafiyarta ƙalau, amma Allah bai sa sun samu ƙaruwa ba. Wasu kuma za ka ga in an je asibiti akwai matsaloli, in aka gwada namijin ko aka gwada mace za a ce akwai matsala kaza ko matsala kaza wacce take damunta. To a yau insha Allahu za mu yi bayani akan wasu manyan matsaloli da su kusan suna ɗaya daga cikin manyan matsalolin da suke jawo matsala ta rashin samun rabo. Da farko ta ɓangaren mata ana samun matsala ta infection. Idan mace tana da infection wanda ta jima da shi ya riƙa, ta daɗe tana fama da shi, to yakan jawo mata matsala wajen rashin samun rabo, ko kuma idan ta ɗau cikin ma za ka ga baya wuce wata 1 ko wata 2 sai ya lalace ya ɓare. Sannan namiji shi ma idan yana ɗauke da wannan ƙwayar cuta, wannan matsala takan iya jawo masa rashin samar da ƙaruwa ga abokiyar zamansa. To saboda haka dukkan waɗanda rashin samun rabonsu yake da nasaba da matsalar infection, ga maganin da za su haɗa su yi amfani da shi domin samun waraka. Abin da za su nema shi ne, za a nemi ganyen goba kamar guda huɗu, za a nemo albasa guda ɗaya a raba ta biyu a ɗau kashi ɗaya, za a nemo ɗanyen citta guda ɗaya, sannan za a nemo tafarnuwa kamar sili ‘ya'yanta kenan, za a nemo kamar guda biyar. Za a nemi waɗannan abubuwa da muka lissafa, sannan za a samo ruwa kofi madaidaici guda huɗu. Za a jajjaga waɗannan abubuwa da muka lissafa waje ɗaya, za a haɗa da wannan ruwa kofi huɗu sai a tafasa. Idan ya tafasa sosai za a zuba shi a cikin flask bayan an tace shi. Yanda za a sha, macen za ta sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Shi ma namijin zai sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Washegari ma za a ƙara yin kamar yadda aka yi. Za a riƙa maimaita haka har tsawon wata ɗaya. Kullum za a riƙa yi har tsawon wata ɗaya. To insha Allahu in dai matsalar infection ce ta jawo muku rashin samun rabo, in aka yi amfani da wannan fa'ida tsawon wata guda za a samu waraka kuma za a samu biyan buƙata cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyu da yake jawo wannan matsala shi ne mace ko namiji waɗanda suke fama da matsala ta namijin dare ko macen dare, jinnul ashiƙ ko jinniyatul ashiƙa, wacce Mace take samun matsala ta namijin dare na aljani zai aure ta, wanda zai riƙa sa mata wasu matsaloli ko kuma yawan mafarke-mafarke, mace ta riƙa mafarki wani yana saduwa da ita, ko ta riƙa mafarkin jarirai ko shanu ko ruwa. To wannan alama ce ta mace tana fama da matsala ta namijin dare. Ko kuma ta ɓangaren namiji shi ma zai riƙa mafarki yana saduwa da wata, ko kuma ya riƙa mafarkai munana. To dukkan wanda matsalarsa ta rashin samun rabo ta danganci matsala ta namijin dare, to su ma ga abin da za su nema su haɗa su yi amfani da shi, kuma insha Allahu in aka yi amfani da shi za a samu waraka kuma za a samu biyan buƙata. Inda wannan matsala gaskiya ta namijin dare ita ma matsala ce sosai, wanda su ma sukan hana macen da take tattare da su, sukan hana ta ɗaukar ciki. Kuma ko da ta ɗau cikin, za ka ga wata ɗaya, wata biyu za ta yi mafarki, in ta farka to za ta ga jini ya fita, cikin kuma zai ɓare. Za ta riƙa fama da yawan ɓari da rikicin al'ada da yawan ciwon mara. Wannan duk junnul ashik suna sa mata irin wannan. Ko kuma namiji shi ma su riƙa sa shi ya ma kasa kusantar iyali, ko kuma idan namijin ya sadu da mace, idan maniyyin ya shiga sai ki ga maniyyin ya fito ya zuba waje. To duk wannan matsaloli namijin dare su ne suke jawo shi. To abin da za a nema domin magance wannan matsala shi ne za a nemo furen tumfafiya, sannan akwai wani ice ko zan ce ko wani fure da ake kira kan ɓarawo, wanda ga hotonsa nan mun ɗora za ku gan shi, yakan fito a fili haka inda shukoki suke fitowa, amma an fi samunsa a maƙabarta. Ana ce da shi kan ɓarawo, amma ba za ku iya cire shi ba, in aka je wajen masu maganin gargajiya ana samunsa. To kan ɓarawon yana zuwa dunƙule-dunƙule ne a jikinsa, to za a nemi kamar guda uku. Sannan za a nemi furen tumfafiya kamar cikin hannu, za a shanya su bushe, sannan a haɗe su waje ɗaya a dake su sosai. Wanda yake fama da wannan matsala zai riƙa ɗiban kaɗan kullum yana zuba a kan garwashi, yana turarawa a jikinsa. Idan mace ce za ta turara a jikinta, sannan kuma za ta turara a ƙarƙashinta, ma'ana ya riƙa shiga ƙasanta jikin farjinta, ya zamana turaren yana shiga wajen. Shi ma namiji zai riƙa turarawa, turaren ya riƙa taɓa gabansa. Za a riƙa yi ne kullum da daddare, kullum da daddare ake yin sa. Sannan abu na biyu da za a nema shi ne za a nemi man zaitun, za a nemi habbatus sauda, za a nemi man gelo, za a nemi jan muski, za a nemi baƙin muski. Dukkan waɗannan abubuwa idan aka neme su za a haɗe su waje ɗaya. In aka haɗe su waje ɗaya a cikin kwalba ɗaya, za a karanta ayoyin ruƙiyya. Ga waɗanda ba su san su ba, za mu rubuta su a description sai su duba. Ko kuma za mu yi pin ɗinsa a comment, za mu ajiye shi a inda ake ajiye saƙonni, saboda wasu ba su san description ɗin ba, to za mu ajiye shi a comment sai mutum ya duba ya karanta. Za a karanta waɗannan ayoyin ruƙiyya, za a tofa a ciki. Shi kuma wannan yanda za a yi amfani da shi, duk lokacin kwanciya za a riƙa zuba kaɗan a hannu, sannan a shafe dukkan jiki da shi. Za a riƙa yin haka kullum lokacin da za a kwanta bacci da daddare za a riƙa yi. Za a riƙa turara wancan da daddare, shi kuma wannan za a kwanta shi ma za a shafa shi. Sannan za a yi haka tsawon sati 2. Insha Allahu idan aka yi, matsala ta namijin dare za a rabu da ita kuma za a samu biyan buƙata cikin yardar Allah. Sannan abu na uku da yake jawo matsala ta rashin samun rabo ɓangaren mata shi ne fibroid, ma'ana toshewar mahaifa ko kuma tsuron da yake fitowa a jikin mahaifar mace. To duk wacce take fama da wannan matsala, abin da za a nema shi ne za a nemo garin habbatus sauda, za a nemo garin habbatus sauda cokali 5, za a nemo ‘ya'yan fijil cokali 5, za a nemo ‘ya'yan hulba cokali 5. Za a haɗa dukkan waɗannan abubuwa da muka lissafa waje ɗaya, za a daka su sosai su yi laushi. Sannan za a samo zuma mai kyau wacce ba ta da mis kwatankwacin lita 1. Za a haɗa waɗannan abubuwa a cikin zuman nan, za a gauraya sosai.
Macen da take fama da wannan matsala za ta riƙa shan babban cokali, cokalin shinkafa, za ta sha cokali ɗaya da safe kafin ta karya, cokali ɗaya da yamma, cokali ɗaya da daddare. Sannan za ta sha wannan tsawon sati 2. Insha Allahu in dai matsala ce ta ƙarin mahaifa ko toshewa ko tsiro, in Allah ya yarda in aka yi wannan haɗi tsawon sati 2, wannan ƙarin zai motse, sannan kuma za ta samu haihuwa da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na huɗu da yake jawo wannan matsala ta ɓangaren maza shi ne ƙarancin maniyyi, wanda mun yi bayaninsa a baya. Ƙarancin maniyyi ko rashin ƙwayoyin halitta a cikin maniyyi ko kuma wanda maniyyinsa ya zama ruwa. To dukkan wannan matsala ta ƙarancin maniyyi ita ma tana jawo matsalar rashin samun rabo. To ita ma kamar yadda mun yi bayani a baya yanzu, insha Allahu a baya dai mun kawo hanyoyi guda huɗu ko in ce guda uku, amma saboda wasu ba lallai sun samu sauraron wancan bayanin, a wannan bayanin zan kawo hanya guda ɗaya wacce za a bi domin magance matsala. Amma duk wanda yake buƙatar sanin ragowar hanyoyin zai iya duba bidiyonmu na baya da muka yi domin samun cikakken bayani a kai. Abin da za a nema domin magance matsala ta ƙarancin maniyyi ko rashin ƙwayoyin maniyyi ko kuma wanda maniyyinsa ya tsinke ya zama ruwa shi ne za a nemo ‘ya'yan kabewa. In aka nemo su da ɗan yawa, za a wanke su sannan a shanya su a inuwa su bushe, ba a shanyawa a rana. Za a sanya su a inuwa su bushe sosai, sannan za a dake su sosai su zama gari, a tankaɗe su yi laushi. Duk wanda yake fama da wannan matsala zai samo madara ta ruwa mai kyau ko nono wanda ba shi da tsami, zai riƙa ɗiban cokali ƙarami na shan shayi zai riƙa zubawa a cikin madara rabin kofi ko nono mai kyau rabin kofi, zai juya sosai sannan ya sha da safe, haka ma da daddare zai riƙa yi. Yawwa, za a yi wannan tsawon sati 2, amma a yayin amfani da wannan za a riƙa ba da tazara na yanda ake saduwa da iyali. In mutum yana yi kullum zai riƙa ɗaga ƙafa kamar duk bayan kwana 3 ko sati 2 kafin ya sake zuwa ga iyalinsa. Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin manya-manyan cututtuka ko kuma manya-manyan larurori da suke jawo matsala ta rashin samun haihuwa tsakanin namiji ko mace. Insha Allahu kuma in dai aka yi amfani da hanyoyin da muka bayar, dukkan wanda ya san matsalarsa ga hanyar da muka yi bayani da zai magance, in aka bi za a samu rabo kuma za a samu biyan buƙata da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan ga namiji ko mace wanda yake ɗauke da wata larura wacce ta hana shi samun rabo wacce ba mu yi bayaninta ba, zai iya tuntuɓar mu ta number waya ko kuma ta akwatin aje saƙonni ya mana bayaninta, insha Allahu za mu duba kuma za mu kawo ta a bayaninmu na gaba. Saboda haka ‘yan uwa, idan waɗannan fa'idoji da muka kawo sun amfanar da ku, kar ku manta ku yi mana like, ku yi subscribe wannan tasha tamu mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan kar ku manta ku yi share na wannan bidiyo zuwa ‘yan uwa da abokan arziki. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.